To, kamar dai yadda mutane suka sani, zanga-zanga da ake yi ta korar jarumai daga masana'antar Kannywood ko kuma Operation Account Account, wanda kamar yadda aka sani hukumar tace fina-finan Hausa tana dakatar da jarumai a wannan lokaci, sannan kuma wasu takan kira su ta ji ba'asi, sannan kuma wasu kuma ana ba su matakin kora ga baki ɗaya. Wannan mataki ya biyo bayan irin hotuna da jaruman suke yaɗawa a cikin shafukansu. Idan mutane ba su manta ba, a kwanakin baya an kori ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood mai suna Khadija Mai Numfashi, wanda a hakan ne daga baya aka ji an ci gaba da zaƙulo jarumai da duba irin hotuna da suke yaɗawa a cikin shafukansu. Hakan yana ba mutane damar cewa babu wata jaruma da za a iya ɗagawa ƙafa a wannan lokaci. Idan ba a manta ba, jagorori da suka riƙe irin wannan kujera ta Abba Almustapha sun yi irin wannan ƙoƙarin na dakatar da jarumai. Amma wannan karan kuma wasu mutane sun yi shi Abba Almustapha ɗin ca kuma daga cikin masana'antar Kannywood. Wanda idan ba a manta ba, a bayan da su ne aka yaƙi wancan gwamnatin tare da magoya bayan su. Wannan karan kuma akwai wa'inda suka laɓe suke kunno wa Abba Almustapha wuta akan dakatar da jarumai da yake daga masana'antar Kannywood. Duk da dai su ma waɗanda suke ƙoƙarin kada Abban ya aikin suna ganin irin abin da jaruman suke yi. Wannan dai ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ce Maryam Booth, kamar yadda kuke gani. Kuma Maryam Booth ita ma mahaifiyarta Zainab Booth ta yi fim, sannan a yanzu haka ɗan uwanta Amu da shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Wanda mutane da dama suna ganin irin abin da jaruman suke yi ba ma hukumar tace fina-finan Hausa ba. Kuma mutane da dama suna kai ƙorafe-ƙorafe wajen shi Abba Almustapha ɗin da cewa wayannan jarumai idan aka basu suka ci gaba da irin wannan shiga, to harkar fim za ta zama abin da na Kongo ya faɗa shi ma a kwanakin baya kenan. Na Kongo ya ce baya jin ɓacin rai ko kuma nadamar fitowa a fim ko kuma yin mu'amalar fim, amma dai yanzu ya dakata sakamakon abin da suke faruwa, musamman irin waɗannan abubuwan ne. Ya ce ana fim da Hausa, amma kuma shiga da al'ada ba ta Hausa ba ce, ba kuma ta Musulunci ba ce. To Zainab Budde, ko ba a ci komai ba, kai kanka mai sauraro za ka iya ba da cewa lallai Abba Almustapha ya yi daidai da ya dakatar da jaruma Maryam Booth daga cikin irin jaruman da ake dakatarwa. Idan ba a manta ba, a baya mun kawo muku jarumai guda huɗu, wanda kuma mun ce muku jaruman nan guda 11 ne waɗanda za su cancanci dakatarwa, wanda ake bibiyar irin akawun ɗinsu da irin abubuwan da suke wallafawa. Wasu daga shiga bas da suke irin wannan shiga, wasu kuma show our people ne, ma'ana suna nuna wa mutane irin baiwar da Allah ya musu ko kuma rashin kunya da suke ganin suna yaɗawa. Wanda wata shigar idan ka gani sai dai ka iya danganta ta da Turawa, ba ta da alaƙa da Musulunci. Kuma da jaruma ta rasu, abin da za a fara ɓoyewa sai a nemo hoton ta mai hijabi a dinga sakawa. Amma kuma akwai wasu da dama suna ɗauko irin waɗannan tsiyatakun da suka aikata suna raye da shi suke musu shara. Jarumai dama idan ba a dakatar da su ba, to hukuma ma ko kuma masu kallo za su iya ɗauke kai daga irin abubuwan da suke yi, sai da ire-iren su su kaɗai za su ci gaba da bibiya al'amuransu. Maryam Booth ta yi fim kuma a kwanakin baya ko kuma a shekarun baya ta samu wata matsala wanda wasu hotunan ta suka dinga yawo ko kuma wani gajeren bidiyon ta mai tsoratarwa, wanda hakan ya sa da dama suka gane masu sirrin jarumar a wannan lokaci. Maryam Booth bata yi wa kanta adalci ba, kamar yadda al'umma su ma suke faɗa a irin wannan shiga. Za mu kawo muku adadin sauran jarumai waɗanda za a dakatar da kuma waɗanda ake kira su zo su kare kansu, da kuma waɗanda direct ma ake ba suspension na wani adadi, sannan kuma da dokar cewa duk wacce aka dakatar babu wani darakta ko producer ko wani fim mai dogon zango da za a kira ta ta shiga, sai dai ta zauna a gida. Ba za ta ƙara bayyana a cikin wani fim ba sai adadin shekaru da suka bata ko kwanaki sun cika. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu daga masana'antar Kannywood. Za mu dinga kawo muku shi kai tsaye a wannan tasha.